Shi wannan sirri yadda yake, gaskiya sirri ne mujarrabi, don 'yan uwa almajirai mafi ƙaranci na san sama da mutum 300 wadda alhamdulillah sun mallaki gida ko abin sayan gida akan wannan sirri. Na daga cikin wanda suka amfana a wannan gida ko a wannan gida, ina ganin insha Allahu ba tare da kama suna ba, wanda suka ja aka samu kuɗin ko aka ba da gidan, ina ganin a gidan nan insha Allahu ba mu rasa kamar mutum 41. Duk da akwai wasu mutum uku da muka cire sakamakon karya ƙa'idoji na wannan gida mai albarka da suka yi. To da farko mutum zai je ƙasar bakin mu, ƙasar zai je ya ɗauko ƙasar babbar hanya tafi biyu. Ƙasar babbar hanyar nan mutum ko da irin wanda yake a hanyar Kaduna Road, can ake zuwa jikin jakin Babangida, irin abun nan da ake wanda yake raba hanya. A can ka je can ƙarshen titi za ka ga akwai wata ƙasa wacce take taruwa a gurin. To asalin ita ce dai ƙasar babbar hanya. To idan mutum ya je zai tattara sai ya kamfaci tafi biyu, sai ya zo ya ɗebi gishiri shi ma tafi biyu. Bayan ya yi wannan sai ya zo ya baza, sai ya haɗa su, sai ya baza shi a cikin farin ƙyalle. Idan ya baza a cikin farin ƙyalle sai ya zana wannan hatimi mai albarka. Idan ya zana wannan hatimi mai albarka, a tsakiyar hatimin zai sa addaru gida ko as-sayyara mota. Amma in ka sa addaru da as-sayyara gaskiya baya yi. Don haka ka zaɓi guda ɗaya daga ciki wanda kake so sai ka sa. To bayan wannan sai kai ta rubuta ya Latifu ya Latifu a kan ƙasar da ragowar hatimin da ka kai kaca-kaca da shi. Kar ka damu da ka ɗora rubutu a kan wani alƙalami ko wani abu da sauransu. To shi kenan, daga nan sai ka bar wannan hatimi a kai in ka gama zana 99. To bayan ka yi haka sai ka zo ka yi lazumin ya Latifu ya Latifu, ana yin shi 1111. Da zarar ka gama lazumin ya Latifun nan 1111, to sai ka ɗaura wannan ƙasar a cikin farin ƙyallen sai ka ajiye. Gobe idan ka dawo ba za ka zana komai ba. Ba za ka zana komai ba akan hatimin. Kawai ƙasar za ka buɗe ka sa a gabanka sai ka yi lazumin ya Latifu ya Latifu ya Latifu 1111. To haka ake yin shi har tsawon sati ɗaya. Da zarar an gama wannan sati ɗayan, to sai a dinga ɗiban wannan ƙasar ana zuba ta a cikin ruwan wanka ana wanka da shi. Bi iznillahi ta'ala, insha Allahu wannan ƙasar ba ta iya ƙarewa ba a mallaki muhallin ba, ko kuma an mallaki abin da za a iya sayan muhallin insha Allahu, ko kuma ba a mallaki motar ba ko abin da za a mallaki motar. Gaskiya wannan sirrin duk in na ja shi sai na samu muradin abin da nake so. Lallai insha Allahu haka wannan sirri yake.